To yaya za a yi a wayi gari malamai iyayen al'umma, malamai likitocin marasa lafiya, a wayi gari malamai yau su ne a kafafen sada zumunta, wato Facebook da sauran ɓangarori, su ne suke danna ma junansu ashar da cin mutunci da zagi? Don Allah, don girman Allah, in aka wayi gari ɗan wancan ƙungiya ya zagi wancan, ɗan wancan ƙungiya ya aibanta wancan, wannan malami ya zagi wannan, to don Allah, don girman Allah, yaya ma za a gane suwa ke kan daidai? Ya za ka yi ka ce kana so ka ɗauke wani mutum daga fahimtar da yake da shi, ka dawo da shi zuwa ga taka fahimtar, kuma ka ce da zagi da cin mutunci za ka yi? Yaya za ka iya shigo da shi cikin fahimtarka da zagi da cin mutunci da yi mai laƙabin da bai so? Ya za a yi ka iya dawo da shi ya fahimce ka? Kamar yadda dai aka sani, sunana Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, ɗaya daga cikin almajirai wa'inda suke gudanar da wa'azi a wannan ƙasa tamu mai albarka. A wannan fitowa na fito ne in yi roƙo zuwa ga iyayena malamai da kuma wasu daga cikin abokanan karatun da muka taso tare, irin su Sheikh Usman Ɗangungu da ma wasu daga cikin almajiran da suka biyo bayanmu. Roƙo ne don Allah, don girman Allah, iyayenmu malamai, zage-zage, cin mutuncin juna da ainihin ake yi a midiya tsakanin malamai da malamai ko tsakanin wasu almajirai da malamai da sauran wa'inda ma suke sa baki akan harkar wa'azi ko karantarwa, don Allah, don girman Allah, iyayenmu malamai, ina roƙonku a ja layin wannan cin mutunci, a ja layin wannan zage-zage da ake ma juna a kafafen sadarwar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa malamai su ne magada annabawa, kuma in an ce sun gaji annabawa, ba dukiyarsu za su je su gada ba, a'a, sun gaji ilimi ne da aiki da ilimi da karantar da al'umma da yi masu wa'azi. Kuma nassin Alƙur'ani, Allah ya tabbatar mana cewa wallazina utul ilm darajat. Allah ya ɗaukaka jama'a, amma ma'abuta ilimi su ne ke kan darajoji darajoji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, don Allah, don girman Allah, in zai buɗe baki ya magana, ya faɗi alkhairi. In ya san ba zai faɗi alkhairi ba, don Allah, don girman Allah, ya kame bakin shi ya shiru. Na taɓa gani a wani hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi hasbi mri'in mina sharri an yahqira akhahul muslim, kullil muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya isa sharri ga mutum a wayi gari a ce ga mutum ya wulakanta ɗan uwan shi musulmi.
Manzon Allah ya ce kullil muslim alal muslim, kowane musulmi tsakanin shi da ɗan uwan shi musulmi, da jinin musulmi, da mutuncin musulmi, da dukiyar musulmi, haramun ne ka keta wa'innan abubuwa. Ni a abin da na koya, alhamdulillahi, ba wai mun yi wani karatu ba ne, amma dai Allah ya taimake mu mun zauna gaban marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Irin wannan cin mutuncin na juna da zage-zage, wallahi dai tsakani ga Allah mu ba mu koye su a gurin malam ba. Yaya za ku zo kuna cin mutuncin juna kuma ku ce kuna sauraron wasu mutum waɗansu su saurari azuzzukanku? Alal misali, laƙubba da ma kuke ma junanku, wannan ya ce ma wannan mai ɗabi'a kaza, wannan ya ce ma wannan ɗan kaza, wannan ya ce ma wannan ɗan kaza, wannan ya ce ma wannan ɗan kaza. Allah ya hana mu, ya ce wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa yi ma junanku miyagun laƙubba. Sai Allah ya ce bi'isa ismul fusuq ba'dal iman, tir da suna na fasikanci bayan imani. Ni a tawo fahimtar, ko da mutum yana cikin wata ƙungiya, na fahimci wani suna ba shi ya raɗa ma kansa ba kuma bai son sunan, to tunda Allah ya ce mana wala tanabazu bil alqab, kuma ya ce bi isa ismul fusuqu ba'da al iman, to ai ya kamata kai ka kaurace mu kiran shi da wannan sunan, kira shi mana da sunan da ya raɗa ma kansa. Da za mu daure mu haƙuri mu gyara wannan, wallahi zai fi alkhairi. Kai baya mu ya mu ba fa, nassin alqur'ani Allah ya ce mana wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adawan bighairi ilmin. Sai Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Allah ya ce ku al'ummar musulmi, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku riƙa zagin waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba, kar ku zage su. In kuka zage su, fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, ta dalilin zagin da kuka yi masu sai su zagi Allah bisa jahilci da kuma ƙiyayya. Kaga in sun zo sun zagi Allah, ku kuka ja ma Allah zagi. Allah ya bayyana mana wannan ibada da kuka ga suke yi, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata ma kowaɗanne mutane irin aikinsu. Ɗimbin nasarorin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci a duniya da kyawawan ɗabi'un da Allah ya azurta shi da shi ne. Allahumma gafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. A lokacin da ya je Ɗa'ifa, aka fasa mai kai, aka jefe shi da dutse, jini sai da ya cika huffin takalminsa. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga mala'ikan duwatsu nan an ba shi izini ya ba shi umarni da abin da yake so. In ya yadda a ɗauko Akshabin a wurga masu, a kashe su gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce Allah ka gafarta masu, ban sani ba ne, tana iya yiwa cikin zuri'arsu a samu waɗanda za su shige. A wani gurin Allah ya ce a ta'amuruna nasa bilbirri watan sauna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Yanzu kwa zo ku riƙa umurtar mutane da aikin alkhairi, ku ce a bar zage-zage, ku ce a bar kaza, ku ce a bar kaza, ku kuma ku manta da kawunan ku. Afala ta'qilu. Kuma ba ku manta ba, ba za ku tuna ba da zancen Allah mai girma da ɗaukaka inda yake cewa mathalul ladina hummilu tawrata summa lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa masalil qaumil ladina kazzabu bi ayatillah. Ba za ku tuna da wannan ba? Misalin da Allah ya nuna malamin da bai aiki da iliminsa ya yi kama da ainihin jaki da yake ɗauke da ɗimbin kayan littattafai. Ba za ku tuna da zancen Allah ba Da Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: "Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana minal gawin, walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas." To Allah, malamai, ba za ku tuna da wa'innan abubuwan ba? Ya ku iyayenmu malamai, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, wannan cin mutunci da zage-zage da aibanta juna da danna ma juna ashar da kuka bullo da shi a irin wannan kafafe na sada zumunta, don Allah, don girman Allah, ku yi haƙuri, ku bar al'ummar musulmi su zauna lafiya. Yanzu kun zo kullum muna kyaran masu mulkin mu, mu ce ba su yi mana daidai. Ku kuma malamai, ga yanda ƙasanmu abubuwa ya taɓarɓare gaba ɗaya, zage-zage da cin mutuncin juna da faɗa da juna ya ɗauke hankalinku akan ku dawo ma ku mai da hankali akan damuwar al'umma. Yanzu ku dubi halin da ƙasar nan take ciki, dubi yadda asibitocin ƙasar nan suka zama a yau. Yau yanzu talaka idan ya tafi asibiti bisa larura, ya biya kuɗin gado, ya biya kuɗin sukani, ya biya kuɗin magani, wahalar kai abinci asibiti kaɗai ya ishe shi. Dubi yadda makarantun gwamnati suka lalace a halin da ake ciki. Dubi halin da ma'auna suke awo. Dubi yadda fitsara da shaidanci da fasikanci ya yaɗu a ƙasa, kamar yadda Allah ya ce, yadda Allah ya ce: "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ga abubuwa nan sun lalace ma al'umma. Maimakon malamai su mai da hankali akan shiryar da al'umma da ɗora su akan daidai, to gaba ɗaya hankalin malaman ya koma akan cin mutuncin juna da zage-zage da aibanta juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inimru'un sabaka", idan mutum ya zage ka, wa'ayyaraka bima kana fihi, ya aibanta ka da abin da ya san kana aikatawa, to kai fala tu'ayyirhu bima kana fihi, kai kakka aibanta shi da abin da ka san yana yi, ƙyale shi, fa inna wabalahu alaihi. Umarnin da manzon Allah fa ya ba mu kenan sallallahu alaihi wasallam. Don Allah iyayenmu malamai, ina roƙonku, don Allah iyayenmu malamai, ina roƙonku, don Allah, don girman Allah, ku janye ainihin radde-radden nan ta hanyar midiya, ku koma ku bi irin hanyar da magabata managarta suka bi ta hanyar rubuce-rubuce. Ballantana yau ga wayoyin nan da Allah ya mana ni'ima da shi. Kana jin wani malami ya yi kuskuren fassara ko ya yi kuskuren bayani, nemo nan shi mana ka kira shi a waya ku tattauna. Akaramakallahu, na ji ka ba da fatawa akan kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. To ni kuma na taɓa ganin hadisi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko na ga bayanan da malam wani ya a littafi kaza, ko ina da hujja daga Alkur'ani mai girma inda Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Amma wannan cin mutuncin junan da kuka buɗe ma sabon salo, wallahi ba ku iya shiryar da kowa akan wannan yanayi. Muna fata Allah ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.